Sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotannin Almizan TV wanda ni Mubaraka Mahmud Adam zan gabatar. A makon jiya ne aka rufe taron bita ga 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaky masu gudanar da harkokin da suka shafi yaɗa labarai da aka gudanar a Potiskum, jihar Yobe. Ammar Muhammad Rajab ya aiko mana wannan rahoton daga Abuja bayan komawa gida daga wajen taron.
Ranar Lahadi 13 ga watan Disamban 2020 aka kawo ƙarshen taron dandalin yaɗa labarai na harkar Musulunci a Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaky a karo na takwas. Taron wanda aka yi shi domin horas da membobin dandalin da kuma tunawa da kisan kiyashin da sojoji suka yi a Zaria a ranakun 12 zuwa 15 ga watan Disamban 2015. Taron ya gudana ne a makarantar Fudiyar garin Potiskum da ke jihar Yobe, inda ya samu halartar al'umma daga sassa daban-daban na ƙasar nan. Bayan buɗe taro da addu'a da haskaka wurin da waƙe wanda sha'iri Sa'idu Sakafa ya shirya akan dandalin, wakilin 'yan uwa na Potiskum Malam Ibrahim Lawan shine ya gabatar da jawabin rufewa, inda ya samu wakilcin Malam Bala Afuwa. A cikin jawabinsa ya ja hankalin 'yan dandalin akan yin aiki saboda Allah tare da kuma nuna juriya, jajircewa da kuma haƙuri a yayin gudanar da aiki. Bayan kammala jawabinsa, Malam Ahmad Sa'id ya jagoranci kiran sunayen mahalarta taron domin karɓar shaidar halartar taron. Bayan kammala ba da shaidar ce aka yi addu'a aka sallamu jama'a da misalin ƙarfe 2 na rana. Tun kafin jawabinsa sai da Malam Ibrahim Gamawa ya jawabi akan darsan ɗauka daga waƙe a Zaria. Ƙarshen rahoton kenan. Ammar Muhammad Rajab daga Potiskum, jihar Yobe.
Unguwar Malam Zakzaky da ke Potiskum, jihar Yobe sun gudanar da katimar gagarumin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar yadda suke gabatarwa duk shekara. Sabon wakilinmu a can, Muhammad Alhajin Kwangina, da ƙarin bayani.
An gudanar da taron ne ranar Juma'a 18 ga watan 12 shekara ta 2020. An fara gabatar da maulidin ne da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar a Old Prison da ke Potiskum. Taron ya sami halartar dandazon 'yan uwa maza da mata da ke cikin garin Potiskum. Bayan buɗe taro da addu'a, aka saurari karatun Alkur'ani mai girma, sai aka saurari mawaƙan harkar Islamiyya suka gabatar da yabon Manzon Allah da iyalan gidansa. Bayan sun kammala sai aka saurari jawabin farko daga bakin Malam Shaibu, limamin masallacin Juma'a na Alhaji Umaru Kwallo da ke nan garin Potiskum. Ya yi jawabi matuƙa akan muhimmancin maulidi, sannan sai aka gabatar da mai jawabi na biyu, Malam Bala Afuwa. Ya yi jawabi mai ratsa jiki akan falalar salatin Manzon Allah musamman ranar Juma'a. Bayan ya kammala nasa jawabin ne aka tafi sallar magariba da isha'i. Bayan an dawo sai aka saurari jawabi daga bakin babban baƙo Malam Abdulhamid Bello Zaria. Sheikh ɗin ya yi jawabi matuƙa akan Manzon Allah, sannan ya yi bayani akan Manzon Allah rahama ne ga dukkan al'umma baki ɗaya. Ya taɓo jawabi akan muhimmancin haɗin kan al'ummar musulmi. Daga ƙarshe ya taɓo irin zaluncin da aka yi wa Sheikh Ibrahim Zakzaky da Malam Abdulhamid Bello ya ce wannan abu da aka yi wa Malam an yi shi ne saboda riƙo da ya yi da addini da koyarwar Manzon Allah da iyalan gidansa. Bayan Sheikh Abdulhamid Bello ya kammala jawabinsa sai aka saurari jawabin godiya daga bakin wakilin 'yan uwa na unguwar Malam Zakzaky da ke Potiskum, Malam Suleiman Tsangaya. Kai tsaye aka ƙara gabatar da babban baƙo Malam Abdulhamid Bello ya rufe taro da addu'a. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Alhajin Kwangi, Almizan TV daga Potiskum, jihar Yoben, tarayyar Najeriya.
Ranar Asabar ɗin nan ne 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na da'irar Nguru ta jihar Yobe suka gudanar da bikin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar yadda suka saba duk shekara. Sabuwar wakiliyarmu Aisha Dauda Hussein na ɗauke da cikakken rahoto.
Maulidin na bana ya gudana ne a cikin makarantar Fudiyya da ke garin, inda aka fara da misalin ƙarfe 10 na safe. Bayan buɗe taro da addu'a da kuma karatun Alƙur'ani, an karanta ziyarar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ɗaliban Fudiyya na garin ma sun gudanar da faretin girmamawa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Su ma mawaƙa ba a bar su a baya ba, inda manya da ƙananunsu suka baje kolinsu a wajen. Taron ya samu halartar al'umma da dama da kuma malamai irin su Malam Adamu Jajimaji, Malam Shu'aibu da mai masaukin baƙi Malam Aliyu Sale, wakilin 'yan uwa na garin.
A cikin jawabin na Malam Adamu Jajimaji ya ce, Allah ya aiko Manzon Allah ne ya zama alami abin koyi domin a tsira a bi shi gobe ƙiyama. Bayan jawabin na Malam Adamu ne shi ma wakilin 'yan uwa na garin Malam Aliyu Sale ya yi nasa jawabin, inda ya kawo girma da martabar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya kuma yi godiya ga duk mahalarta taron da fatan Allah ya maimaita mana. Daga nan sai aka yi addu'a aka sallami jama'a. Aisha Dauda Hussaini, Almizan TV, daga Nguru, jihar Yobe, tarayyar Najeriya.
Madrasatul Fudiya Potiskum makaranta ce da ta yi fice a yankinsu, kuma waje ne da ake yini ana kwana ana ɗaukar karatu iri daban-daban. Wakilinmu Muhammad Sakafa ya aiko mana da rahoton musamman akan Fudiya Potiskum.
Ginin tafkekiyar makarantar 'yan uwa musulmi almajiran Sayyid Zakzaky na garin Potiskum ya nuna yadda wannan makaranta, wadda cikin manyan makarantun harka Islamiyya a Da'iratul Am, take yaye ɗalibai masu yawa a dukkan shekara. Domin makaranta ce ginanniya guda ɗaya, amma tana ɗauke da ɓangarori na koyarwa da dama da ɗalibai masu yawa, kamar yadda wakilinmu ya rawaito mana kamar haka. Akwai ƙismul tahfiz wadda Malam Sani ke jagoranta, akwai ƙismul nisa'i, kana akwai ɗalabul ilmi wadda Malam Ismail Lakcara ke jagoranta, sai kashaful Imamul Mahadi wadda Malam Mahmud ke jagoranta, sai ɓangaren 'yan intizar wanda Malam Ibrahim ke jagoranta. Kuma dukkan wannan ɓangarori suna yin karatu ne a cikin makarantar a dukkan sati, wasu kuma a wasu ranaku da aka ayyana a satin. Har ila yau akwai ɗakin karatu wato labirare mai suna Madinatul Ilmi tare da ofisoshi guda biyu. Sannan akwai masu karatun zamani a ciki da suka hada da Model Primary School aji 1 zuwa 6, ƙaramar sakandare wato JSS wadda Malam Lawal Galo ke jagoranta, sai ɓangaren naziri aji 1 zuwa 3 tare kuma da banɗakuna guda huɗu. Kana kuma akwai ɗakin taro har ila yau a cikin makarantar wanda yake akan yi taro lokaci bayan lokaci a ciki, baya ga filayen wasanni da ke cikin wannan makaranta. Wani abin sha'awa ga wannan makaranta shine yadda jama'ar gari ke tururuwa wajen kawo 'ya'yansu don karatu a wannan makaranta. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Sakafa, Almizan TV, daga Kano a Najeriya.
'Yan Isma yankin Bauchi sun yi nasarar yi wa yara 56 kaciya a Asabar ɗin nan. Ga wakiliyarmu Fatima M. Kabir da ƙarin bayani daga Bauchi.
Da sanyin safiyar yau Asabar ne 'yan Isma yankin Bauchi suka yi wa yara 56 kaciya. An samu nasarar yin kaciyar ne a harabar makarantar Fodiya da ke unguwar Shagari nan cikin garin Bauchi. Iyayen yara daga unguwanni daban-daban suka kawo yaransu don yin kaciyar. Iyayen sun nuna farin cikinsu sosai kan yi wa 'ya'yansu kaciya da aka yi ba tare da biyan wani kuɗi ba, sannan ga allurai da magunguna da aka ba su. Hakan ba ƙaramin faranta musu rai yayi ba. Mun samu zantawa daga cikin iyayen yaran yadda suka zayyana mana irin farin cikinsu da sanya albarka da suke yi. Ƙarshen rahoto kenan, Fatima Muhammad Kabir, Almizan TV, daga nan garin Bauchi.
Da wannan rahoto shirin wannan lokaci ya kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Mubaraka Mahmud Adam nake cewa sai mun ƙara haɗuwa da ku a mako na gaba.